Babban lamari, babban lamari ne. Babban lamari, babban lamari ne. Kowanne gida ƙalubale nasa ya yi daban. Babban lamari. A wani gidan ɗa da uwa ke sa'insa. Babban lamari. Ya mai da faɗa matsayi na abin yinsa. Babban lamari. Duk inda ka je batuwa ke kan halinsa. Babban lamari. Ya sha ya bugu sannan kuma ya yi ƙwace. Babban lamari. Ba iya shi ba, a can gefe da akwai da yawa. Babban lamari. Abinda suke ko kaɗan bai dacewa. Babban lamari. Akan hanya su tare mutum su yi ƙwacewa. Babban lamari. Abinda yake jikinsa duk su cajewa. Babban lamari. Idan yana gare shi sai su yi cutarwa. Babban lamari. Babban lamari. Babban lamari. Babban lamari ne. Babban lamari. Babban lamari ne. Babban lamari. Komai da akwai sanadi. Tiran gini, tiran zane. Mu kula da 'ya'yanmu aka tilas ne, don su zamo nagari a cikin al'umma ne. Da akwai ciwo, ya mace ma ta zubar da mutuncinta. Akan titi tana ta bayyana halinta. Ta zaɓu da ba matsayi na sana'arta. Maimakon ya zamo tana ɗaki na mijinata. Babban lamari, babban lamari ne. Babban lamari, babban lamari ne. Babban lamari, babban lamari ne. Ah, babban lamari, eh, babban lamari ne.
Assalamu alaikum, sannan ku da aiki. An ba ruwa an ɗan rage. An muku kai da Allah kare na mutane. Ko waye Hassan? Ko waye Usaini babu ruwana. Ina dubuta take?
Ba shi mana kuɗin shi mana.
Ya nafi kuna Usaini ba shi. In ban sassara baburin nan na sassara ku ba Allah ya tsina. Kai na magana kuna ji? Ina dubuta? Ba ruwana da Hassan, ba ruwana da Usaini, ku bani haƙƙi na ko in ci uwar ku wallahi.
Ɗayabu! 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 Inna lillahi wa inna ilaihi.
Hajiya.
Ba Ɗayabu. Yanzu wannan shebur ɗin za ka buga ma 'ya'yan mutane ka kashe su.
Aiki muke yi, aiki muke ɗan yi.
A'a, Ɗayabu. Ɗayabu ya haƙuri.
Kina ji me suke cewa?
Kaga, aji, bani. Wuce mu tafi. Na ce ka wuce mu tafi.
Ni ba ki bari in karɓi kuɗi na ba.
Wuce mu tafi.
Kai ba za ku ban kuɗi na ba.
Kaga, mu tafi. Wuce mu je. Na ce ka wuce mu je.
Ni wallahi tallahi, ni wallahi Allah.
Su zamo nagari a cikin al'umma ne.
Assalamu alaikum. Ah. Namijin duniya.
Abokina, abokina.
Na gajiya.
Lafiya lau, sauri sauri kake na zuwa?
Kai, bari bari.
Ai abokina, yanzu ma gunka zan je. Na ga tun jiya ba mu haɗu ba. Ina tunanin ce ko lafiya.
Ai tun jiya na gaya maka ina gurin mutumiya. Ita ma na je na bata hakkinta. Kashewa ne saboda bai kamata a ce gobe yau gobe tana buƙatar in je ban samu na je ba. Na ce dai bari je in bata hakkinta. Na bata hakkinta kuma bayan na baro gurinta gida ma na samu ne saboda lokacin dare yayi.
Kaga tattabari na tattabara masu soyayyan asali kenan. Abokina, kana bala'i fa. Ka sace wa yarinyar nan zuciya gabaki ɗaya.
Abokina kenan. Ka fi kowa sanin komai a rayuwa. Yaushe rabon da haɗu da yarinyar nan? Ina so mu haɗu da ita in samu in bata lokacinta. Sai wannan karon Allah ya sa na same ta.
Haka ne abokina. Allah kai mu lokacin mu sha biki na Husna ba daga baya ba.
Eh, kai mutumina. Kana ba kana na faɗa. Ita matsalar rayuwa ta ce. Ina mata san da in har ban ganta ba, ina gigicewa in shiga cikin ɗimuwa wadda wannan ganin ta shi zai samu salama a rayuwata. Kaga wannan soyayya ta ita gaskiya ce.
Abokina, fatan da nake yi Allah ya mallaka ma ita kuma ya raba ka da sharrin masharranta.
Amin abokina, na gode. Yanzu na kai.
A mu koma can.
Mu koma guri ko? To normal ne mu je. Ai mutumina kwana ba mu haɗu wani ce wai kai wa Allah nan kuɗi ka samu kawai ka manta ni.
In ga maka kai tun da ka faɗa kan wannan love irin naka ai sai a haɗu.
Mu je na ce mu je.
Gaskiya ne kin takura.
Au, ni kake wa haka? Mu je, mu je.
Allah ya
Mu je.
A wani gidan ɗa da uwa ke
Ni wallahi tallahi.
Eh, mu je dai, mu je.
Yawancin zokin wani sani haka ba.
Na ce maka fa mu je.
Kai, ina agogona? Kai, umma, na manto agogona a waje.
Kai! Ina za ka na ce? Tambayan ka nake, ina za ka?
Agogona na manta a wajen.
Wato ni za ka yi wa wayo. Ni da na haife ka ni za ka yi wa wayo ko?
To hajiya shi ke ne ya gudan mun da zugun ɗaya ta ni.
Gashi, tunda 1000 ne gashi.
To ya ke na ki ɗau asara yanzu kenan.
Ba damuwa na yi gashi.
Ku ne kuke ɓata ƴaƴan mutane wallahi yanzu can na je min wani abu ke can zo kin sa ni a gaba.
Eh, na yadda gashi.
Ni ba kuɗi na.
Ba na hana ka ka dinga jamin zarfa a anguwa ba, wato so kake ina cikin gida a dinga duka na ko?
Wallahi Allah ne gazzan tafiya ta wallahi ba zan zauna a garin da ke neman wannan akuyar ce.
Idan yana gare shi sai su yi cutarwa.
Amincin Allah ya tabbata a gare ki. Kamar yadda na yi alƙawari zan zo ƙofar gidanku, cikin ikon Allah yau dai gashi Allah ya bani iko na zo ƙofar gidanku.
Lallai kuwa ka cika alƙawari, kuma na ji daɗin hakan sosai.
Ƙwarai da gaske. Kin san daga lokacin da aka ce namiji ya ga mace a kan hanya, kamar yadda na gaya miki, har ya tare ta, ya buƙaci da ya san sunanta ko ya san inda take, to ƙwarai da gaske akwai wani abu wanda yake zuciyarsa wanda yake buƙatan ya gaya mata. To wannan abun shine dalilin da ya kawo ni ƙofar gidanku domin in bayyana miki.
Haka ne.
Wannan dalilin bai wuce dalilin da a gaskiya na ganki kuma na yaba da hankalinki, na yaba da natsuwarki, sannan na yaba da yanayin takunki da kuma irin ƙirar da Allah ya baki.
To.
Shine dalilin da yasa kika ga har na nemi da in zo ƙofar gidanku saboda in bayyana miki waɗannan dalilai.
Gaskiya ku dai maza akwai daɗin baki. Wato har takun da ƙiran ma duka idanuwanka sun ɗauke.
No, ba daɗin baki ba ne hakan. Kin san duk inda gaskiya ta zo ka faɗe ta, sannan duk abin da ka gani wanda ya kasance kana son shi, kada ka yi ƙasa a gwiwa wajen bayyana soyayyarka. Sakamakon kada ka kuskura ka yi losing ɗin wannan abun, wani ya samu dama a gurin. Wannan shine dalili, amma ba yabo ba ne, kawai faɗan gaskiya ce ta zo a haka.
To, ni dai gaskiya na ji abin da ka zo da shi, amma sai na yi shawara.
Shikenan, babu damuwa, tunani abu ne mai kyau. Allah ya sa tunanin da zaki ya zama alkhairi tare da ni da ke, domin abu ne wanda na gani na ji ina so kuma ba zan iya haƙuri da shi ba. Na tabbata insha Allahu za ki nazari mai kyau a kaina.
Insha Allahu shawaran za ta zama alkhairi, ai Allah za mu roƙa. Ba damuwa, na gode sosai.
Ni ma na gode. Insha Allahu bayan kin yi tunani za ki sanar da ni kuma zan dawo in ji abin da tunanin ki ya yanke miki.
Ba damuwa, na gode.
To ni ma na gode sosai.
Sai an ji.
To a gaishe min da su Umma.
Za su ji.
Je. Kati biyu nake jira. Two card. Only two card. Me kake buƙata?
Amu ange.
Ha, inna lillahi wa inna ilaihi.
Kawo star.
Star.
Star A.
Star star.
Kawo star.
Register.
Ta ƙare.
Hai. Wallahi check ne a gida. Abin da nake so yanzu, amma alfama a bani minti 1 in je gida in dawo. A dai ya haƙura in dawo.
Muna nan
a je ku dawo.
Daman a nan ka gama aiki.
mana maganar
Baka ankara kana tafiya kanka ƙasa.
Haka yi ne barre?
Ana bi gari ya ci wuta eh na mutumin ne.
Wallahi yana nan yanzu ma ka shi ya yake ni. Ya ina yaranka?
Kwanar da wake da ɗan benches.
Kai ma dai aka ce ba za ka shigo ba.
Eh to ai dole in shigo, ka san dan na ce ba zan shigo ba ai satar kafa ce.
To ya ake ciki ne, me labari?
Labari sai abin da ka ce, ashe mutumin ma kuna tare. Wannan mutanen bari da su ba amana na ta su. A ina ya na ka rabu wannan kawai sai a sai mun ci wani
Ka tsaya mun gama. Ka tsaya mun gama. Ko mu tawo.
Babban lamari ne.
Hajiya, barka da wannan lokaci.
Amma bawan Allah ya kamata kai sallama kafin ka ce barka da wannan lokaci.
Haka ne. To salamu alaikum.
Amma wa alaikum salam. Ina jin ka lafiya ko?
Wato Hajiya, maganar ba nan ya kamata mu yi ta ba. Na so in zo gida in same ki, amma haƙuri na ya kasa.
To, magana kuma ina jin ka bawan Allah dan sauri.
Wato Hajiya, maganar ba wasa ba ne. Ji ne ina son ki. Na ce bara in zo in gabatar da ƙudurina.
So na? Lallai ka zo da babban al'amari.
Wato Hajiya, wannan ba aiki ba ne. Yadda ki kawai nake nema.
Babban lamari.
To, zan je gida in shawara domin yanzu akan hanya nake. To gashi.
Duk inda ka je batuwa ke kan halinsa, babban lamari ya sha ya bugu.
Ke ƙawata ke ne. Haba da Allah Minal, ina ta ƙwalla miki kira tun daga can gurin.
Aya kike?
Lafiya ƙalau wallahi. Ai wallahi in ga yanzu ƙawata akwai labari. Da gaske? Na rantse da Allah. Kake maganar ce. Wallahi in gaya miki ya zo.
Ah, ƙawata kenan. Ya magana?
Wai ni wallahi ina son ki kaza kaza, nace a'a ka ga tsaya. Ni fa sai na yi shawara. Shine amma kuma fa ni na ji ina son shi.
Babban lamari.
Wallahi in gaya miki.
A kina ji na yanzu dai, kina ji na, ki zo mu shiga daga ciki. Maganar nan ba za ta yi a nan.
To shikenan. Bismillah.
Jibana. Ka gane ni?
Kamare ni?
Na mare ka. Da wani gan ku a can kuna magana, a wani yayyaɗa manufarka kake yi.
Me ya alaƙa ku da ita?
Baba ta ce.
Babarka?
Eh.
To ni babu abin alaƙa mu da ita.
Ba za ka ga gaskiya ba.
Wallahi tallahi wata ƴar tattaunawa muke da ita.
Amma har ta karɓar waya babu abin da ya haɗa kunna kallon kana karɓar lambar.
Wallahi babu wani alaƙa mu da ita ko ɗan tattaunawa.
Ba za ka ga abin da yake ranka na gaskiya ba.
Magana gaskiya na gaya ma.
Wallahi tallahi duk ran da na ji wani abu sakamakon ɓacin sabanin wannan, Allah sai na yanka ka. Na gaya ma kuma ina bin sawayenka daga yanzu, ina kuma kallon tagunka.
Babban lamari. Babban lamari. Kowanne gida ƙalubale na yayi daban. Babban lamari a wani gidan Ɗa da uwa ke sa'insa, babban lamari. Ya mai da faɗa matsayina abin yinsa, babban lamari.
Yaran nan ko ina suka yi? In samu siyo min ɗan cefane, in samu in ɗora girki, gidan ba kowa. Allah dai ya kawo min wani in samu.
Babban lamari. Ba iya shi ba, a can gefe da akwai da.
Awa sai kana ciki.
Wallahi ina ciki.
To.
Na kwana.
Lafiya lau.
Tashi lafiya. Ya al'amura, ya gida?
Da godiya. Na tashi ina ta surutu, yara nake so in samu a ɗan yi min cefane in ɗan ɗora abinci ma, kaga ba kowa, sun tafi makaranta, ba wani kowa, yaron ma ban samu ba ko ɗaya.
Eh, na ga lokaci ma ya ɗan yi, ina tunanin yanzu za su dawo.
Eh, insha Allah. Yanzu ka gani fita za ka yi ko? To, Allah ya ba da sa'a. Ka ga dai yanda rayuwa take, yanda duniya ta zama. Zama da mutane sai kana taka tsantsan, sai kuma a hankali. Kuma duk inda kake ka riƙe gaskiyarka da amana. Shi ne zai kai ka ga nasarar da kake nema kowace iri ce. Ka zauna da kowa lafiya, ka riƙe mutane, zuciyarka ɗaya da kowa. Ko mutum zai cutar da kai, Allah ba zai ba shi iko a kanka. Saboda haka nasihar da nake maka kenan. Yanzu za ka fita ɗin kasuwa ko? To Allah ya ba da sa'a. Allah ya tsare. Allah ya ba da sa'a. Ni ma in tashi. A dawo lafiya.
Ina gaya ma kai ba wani kuma mai fa. Allah ya wuya ne kai ka sani.
A kai.
Ayya.
Ya ake ciki eh mai labari? Daga ina zuwa ina?
Sai dai nawa. Kai ka yi ba a jin ka, garma yake gaya min ma mutanen sun sa ka gudu.
Ina, ka san dole a samu gudu. Ma'aikatan nan ka san ga yadda lamari suke yanzu, in dai ka sake ka je hannun hukuma kashin ka ya bushe. Kuma ni ba da ton nake bayarwa ba, cika ware nake.
Ya ne ka jibuta wallahi.
Yayawa.
A'a ba, ya sun duk tsori.
Kamar ya curin na gaya muku gaskiya, abin da yake faruwa shine curi.
Allah ba ta ba kake mana.
Ina ni an karar da ku nake kawai saboda na ga harkar diya ne.
Usman kai arne, na yi tunanin ka zubar da kayan aikin da.
Kai har ne barin hali sai mutuwa, yanzu ma sama zan haura sai ku.
Allah! Kai, ni dai.
Yawwa.
Sai da kin bar ni na bari.
Ah, abokina.
A ɗan wana, shukran.
Abokina.
Abu kenan.
Wallahi na fito.
Inda fito ina da shan hantsi ne.
Ai dole sai da haka.
Eh.
Bari in kira masoyin ji ko yana ina.
Ya na ban ga mashin ɗinka ba.
Kai, wallahi mashin tana gida.
Yau ba za ka je kasuwa ba?
A yau ban je kasuwa ba wallahi, jiki da jini ai ana buƙatar hutu. Ka ji daɗi.
A gaskiya ne.
Kira na kai.
Hello masoyi.
Hello baby.
Kana ina?
Barkan ki da safiya.
Dan Allah ina son ganin ka. Ka zo gida.
Yanzu?
Yanzu fa.
Insha Allah yanzu za ki gani, ina tare da ɗan uwana. Muna rabuwa zan yi.
Na sani. To shikenan sai ka ƙaraso.
Sorry fa, ɗan uwana.
A kakka damu abokina.
Madan ce ta kira ni tana son gani.
To ai ko baka gaya min ba, na san ita ce. Saboda babu wacce za ta kira ka a yanzu dai in ba ita ba.
Gaskiya ne.
Dan haka kar ma kai tunanin wai.
Ai ba ka bai ce bari wani abu da ka sani. Kaga wannan yarinya? Ko me nake ta kira ni? Abin da ka san zan yi a rayuwa na yi farin ciki. Allah zan iya barin shi je gurin ta.
Na sani.
Ita ma na san za ta faranta mu.
Haka yake.
Yanzu haka daga nan kana tafiya ni ma gurin ta zai gurin ta ne, ko gida ba zan shiga ba.
Ba za ka je kasuwa ba kafin ka je gurin ta?
A ba da kasuwa na ce maka yau hutu nake, ina neman sauƙi ne.
Ka tashi ka je, kar ka cika ni da su, tana jiran ka. Ni kuma zan je kasuwa.
Ba matsala.
Ni zan shiga kasuwa.
In na gama ka ma nan yanzu zan same ka ma.
To ba matsala.
Eh, thank you dan uwana. Ba matsala, ina shigo din.
Sai mun yi magana.
Allah ya kiyaye.
Amin, amin.
Ko ka zo sun shiga.
Eh, ka je.
Haka ma zan je, ba ma san da ka ba.
A ba.
Allah ka Thank you dan uwa, da lafiya.
To shikenan. Baban soyayya.
Eh.
Eh.
Bari mu kira yarinyar nan sai mata yanzu.
Babban lamari, babban lamari, komai da akwai sanadi. Tiran gini, tiran zane, mu kula da 'ya'yanmu aka tilas ne, don su zamo nagari a cikin al'umma ne.
Duk abin da ka san yana da inda kake. Na ce ma ka caje mana kanka, yana ma magana Hausa nake ma, baka kalli ido na mana kai.
Kai, na fuskanci baka gane abin da ake faɗa ma ne, ko sai ka bakunci lahira.
Ka san ko ni wace?
Ta zaɓu da ba matsayi na sana'arta.
Wanda ya haɗu To ranar watan mutuwar shi. In kuma ka ga ka gudu ka tsira da rayuwarka, to ka bani duk abin da na nema. Saboda haka yanzu sai ka zaɓa rayuwa ko mutuwa.
Babban lamari, babban lamari ne.
Maker Productions.
Ina kuke masu shan shayi? Ga babban gurin shan shayi, wurin Rabilu sarkin shayi a nan kasuwar Brigade.
Ina kuke masu shan shayi? Ga babban gurin shan shayi, gun Rabilu sarkin shayi a nan kasuwar Brigade. Ina kuke masu shan shayi? Ga babban gurin shan shayi, gun Rabilu sarkin shayi a nan kasuwar Brigade.
Farko ilahi na sawa, waƙa nake so na yowa, ya rabbana ka ban baiwa, don yin takar na gazawa, waƙar take da yan adawa, ko yan hassada kushewa, yau ma Rabilu zan gaidawa, shi ne ake kira sarkin shayi.
Ina kuke masu shan shayi? Ga babban gurin shan shayi, gun Rabilu sarkin shayi a nan kasuwar Brigade.
Karo dubin salatinka, gun manzo habibinka, manzan da bai da tamka, ɗaukacin halittarka, a sahabu nasa ɗaukaka, a halin gidansa tsarkaka, a cikinsu babu mai shirka, wallahi su ake yayi.
Ina kuke masu shan shayi? Ga babban gurin shan shayi, gun Rabilu sarkin shayi a nan kasuwar Brigade.
Ai komai da lokacinsa, yau dai Rabilu yayi nisa, bijiminsa a gaishe sa, ga far'a gare shi ga wasa, shayin Rabilu bai ginsa, kamshinsa ya zarce masa, shi dai Rabilu bai sa'in sa in ka zo siyan shayi.
Ina kuke masu shan shayi? Ga babban gurin shan shayi, gun Rabilu sarkin shayi a nan kasuwar Brigade.
Wannan shayin akwai tsafta, gaskiya dole in furta, madara agun akwai gota, ina mazan ina 'yan mata, ga shayin da ya inganta, komai gurin mu mun saita, mai siya muna ririta in ya zo siyan shayi.
Ina kuke masu shan shayi? Ga babban gurin shan shayi, gun Rabilu sarkin shayi a nan kasuwar Brigade.
Na faɗa kun faɗa kuma, mai taki yayi shirin noma, a kasuwa a can ake nema, kakawa gurin da alfarma, makiyanka za su sha fama, shayin Rabilu sha nema, kullum ina shan wannan shayi na gun Rabilu sarkin shayi.
Ina kuke masu shan shayi? Ga babban gurin shan shayi, gun Rabilu sarkin shayi a nan kasuwar Brigade.
Har fast food ma akwai, Wake da taliya akwai, indomi har da kwai, jinsin madara akwai komai, kwastoma ke akwai, da za ku yo kira akai, ko da buredi ne da kwai, sai a haɗa da guntu da shayi.
Ina kuke masu shan shayi, ga babban gurin shan shayi, gun Rabilu sarkin shayi a nan kasuwar Burge. Ina kuke masu shan shayi, ga babban gurin shan shayi, gun Rabilu sarkin shayi a nan kasuwar Burge.
Makiyanka dole sa zauna, dan zuciyar suna kuna, fuskar ja'irai ta nuna, ilahi kai kaɗai ya nuna, ni shi nake kayo kukana, ilahi sarki makagina, mai bani har ya ba ogana, shi ne Rabilu sarkin shayi.
Ina kuke masu shan shayi, ga babban gurin shan shayi, gun Rabilu sarkin shayi a nan kasuwar Burge.
Gaisuwa dole miyowa a gurin kowa da kowa, Rabilu ne ya ce na yabawa, haƙuri kuyo ba gazawa, fatan shi shine ya burgewa, zuciyar dukka mai zowa, gurinsa domin siyan shayi, gurinsa domin siyan shayi.
Ina kuke masu shan shayi, ga babban gurin shan shayi, gun Rabilu sarkin shayi a nan kasuwar Burge.
Yaransa dole in sanya Abdullahi Abdulaziz, Abdulrazak Arzat, Abdulkarim Benzima, Abdulmutallab Mumini, Akili dole in sanya, Ibrahim na sanya, yara ne na gun shayi.
Ina kuke masu shan shayi, ga babban gurin shan shayi, gun Rabilu sarkin shayi a nan kasuwar Burge.
Malam Muhammadu gashi, Hafizu za na sanya, bash ba za na fasa ba, Gambo Argel ku gane, dan maraya ya zo shi, Awwal Yusufa da Ammar, ga babanta ga Ma'aruf, su ma yaran gurin shayi.
Ina kuke masu shan shayi, ga babban gurin shan shayi, gun Rabilu sarkin shayi a nan kasuwar Burge.
Muhammadu Sani Babba, Usman Baban Bebe, ni dai ba zan manta ba, Isiyaku Baba gashi, yaran gurin shayin ne, su ma ba za na manta ba, waƙar dole na sa su, ni ma Aminu mai waƙar ne.
Ina kuke masu shan shayi, ga babban gurin shan shayi, gun Rabilu sarkin shayi a nan kasuwar Burge.
Ina kuke masu shan shayi, ga babban gurin shan shayi, gurin Rabilu sarkin shayi a nan kasuwar Brigade.
Ina kuke masu shan shayi,